لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya haɗa mu wannan masallacin na Ibn Baz rahimahullah don ci gaba da karatun da muka saba a cikin wannan littafi na Nawaqid al-Islam na Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Muna cikin wannan littafi wadda mawallafin ya kawo mana waɗansu ayyuka guda 10 manya-manya wadda duk mutum idan ya yi ɗaya daga cikinsu ko ya aikata ɗaya daga cikin wannan ayyukan, ya tuɓe, ya bar musulunci, ya hita gaba ɗaya kwata-kwata daga musulunci. Mun yi na ɗaya, na biyu, har zuwa na takwas. Yau za mu tashi akan na tara. A cikin wannan ayyuka kenan biyu ne kawai yau suka saura insha Allah. Ma da yake cewa at-tasi'u, abinda zai sa mutum ya yi ridda ya bar musulunci sa kwata-kwata, sai ya ce man i'taqada anna ba'd an-nas yas'uhu al-khuruj an shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama wasi'a al-Khidr al-khuruj an shari'ati Musa alaihi salam huwa kafir. Yace man i'taqada, duk wanda ya kudurta a cikin zuciyarsa, ya kudirce a cikin zuciyarsa, anna ba'd an-nas, cewa akwai wasu mutane, akwai wasu sashi daga cikin mutane ke kwantattu kenan, ya sa'ul khuruj, ya isa yayi zaman kansa, yayi zaman kansa, ya yi watsi da mi da dokokin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su. Ya ce shi ba zai bauta ma Allah subhanahu ta'ala akan duk wace dokan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Raddi ne akan waɗansu za mu zo. Duk wace doka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita sai ya watsi da ita. Yanzu ba shi ba bauta. Yau Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa Allah subhanahu ta'ala ya ce mishi wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka ci gaba da bautata ma Ubangijinka sai ka ga mutuwa, sai mutuwa ta zo ma. Kenan a matsayinka na musulmi ba lokacin da zaka ce shi kenan ke sallah ta sauka a kanka, ke azumi ya sauka a kanka, ko wani aiki da cikin ayyukan musulunci, sai mutuwa kawai ta zo ma. Ba abun da zai raba ka da bautan Allah subhanahu ta'ala sai mutuwa. To akwai an su daga cikin musulmi suna ce idan ka kai lokaci kaza to kai da bautata ma Allah subhanahu ta'ala, kai da bauta Allah subhanahu ta'ala kun hannu riga da kunne na nishi. Wallah da asuba wani malami yake wa'azi a nan gari, a nan gari yake cewa mutum idan ya kai shekara 80 ba shi ba bautan Allah. Shekara 80, wallahi na ji wani da kunne da asuba yake wa'azi. Wai mutum idan ya kai shekara 80, ko kun yabe shi, wai mutum idan ya kai shekara 80 wai shi ba shi ba bautan Allah subhanahu wataala, wai shi da'awan malinta yake yanzu, wa'azi yake. Allah subhanahu wataala yake ce wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka ci gaba da bauta ma Allah subhanahu wataala sai mutuwa ta zo ma. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ma wannan zancen. Balantana ke kuma na bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan aya ta shahe kowa da kowa, ba wanda ya isa ya yi watsi da bautar Allah subhanahu ta'ala idan dai tabbas bai ga mutuwa. Idan ya haka to ya kafirci ma Allah subhanahu ta'ala. To a cikin sufiyya zai ga musu cikin gulatu sufiyya wanda suka wuce iyaka a cikin sufiyya. Sufiyya ai ƙungiya ƙungiya ne, suna da yawa. Idan an fara ƙirga ma su ba sa kirguwa. Ba wanda muka sani ba ne cikin mu kaɗai ba, a'a, akwai waɗansu, akwai shaziliya wanda ke baka san su ba, akwai naqshbandiyya wanda ke baka san su ba. Nan Nijar akwai su.
Ka taɓa shi Naqshbandiyya, Shaziliya, ka taɓa jin su? To akwai su diyawa diyawa. To akwai irin su daga cikin su, har daga cikin namu wa'annan. Akwai wanda za su ce idan ka kai wani lokaci na bauta ko wasu shekaru na bauta, shi kenan ba ke ba bauta wani ba ke ba sallah. Misali, sallah aji ta gehe za ka sai da mutane awamun nas, gama garin mutane kawai su za su bauta ma Allah. Amma kai yanzu ka kai matsayinka, ka wuce aljanna, ka yi ƙarfin ma aljanna. To ba za su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Dai shi ma da yake musu raddi a cikin nan ka ya ce duk wanda ke wannan tsammani to ya kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Anna ba'd an-nas yasi'u al-khuruj an shari'ati Muhammad, cewa waɗansu mutane sun isa su yi watsi da shari'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da ita, kama wasi'a al-Khidr al-khuruj an shari'ati Musa, kama yanda Khidr ya zama ya keɓance da kansa, ba ruwansa da shari'a ta Musa alaihi salam. Za mu zo mu yi zance, yana zai muna zance akan Khidr kin shi waye. To fa huwa kafirun. Ai shi Khidr bai bauta ma Allah subhanahu ta'ala da shari'ar Musa, a shi zaman kansa yake. Amma akwai hikima, zai bayyana mana a cikin sharhi, ba sai na bayani akan sa. To duk wanda ya wannan tsammani to ya kafirce ma Allah subhanahu ta'ala. التاسع من أجاز لأحد, za mu shiga sharhi, duk wanda ya halatta ma wani an yakhruja an shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya fita ko yayi watsi da shari'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, li anna Allah ba'asa Muhammadan ila an-nasi kafatan. Kasancewa shi Allah subhanahu ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mutane ne gaba ɗayan su kakab. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam daban yake da annabawa da waɗansu annabawa da suka gabace shi. Wa aujaba ta'atuhu 'ala al'alamin, kuma Allah subhanahu ta'ala ya tilasta cewa dole amma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya akan kowa, akan halittu gaba ɗaya, a cikin duk wani hukunci da ya kawo musu, duk wani hukunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ko duk wani hukuncin da kike so, dole sai ka koma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah yake ce fala wa rabbika la yu'minun la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsuwa da kansa, fala wa rabbika la yu'minun, imani ba zai kwanta musu a cikin zukatansu ba, imani ba zai tabbata a cikin zukatansu hatta yuhakkimuka, sai sun zo sun nemi hukuncin naka, sun sa ka kai kan musu hukunci, kai ka yi musu hukuncin. Sun wala yajidu fi anfusihim harajan, kuma su koma cewa ba sa wani kunci a cikin zuciyarsu akan hukuncin da ya musu, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaba musu. To haka shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam take, duk dokar da ya zo da ita ta kwanta cikin zuciyarka, ka yi aiki da ita kuma ka yarda da ita kuma ka so ta. Amma idan kana gaba da ita shikenan kai da musulunci. To dai shi ya ce wa aujaba ta'atuhu 'ala al'alamin, Allah subhanahu wa ta'ala shi da kansa ya wajabta cewa dole amma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya. Sai ka mana aya wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi saboda mi tausayi ne ga halittu gaba ɗaya, rahma ne ga halittu gaba ɗaya. Da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwatanta mana kansa da mutane kamar mutum ne ya kunna wuta a cikin duhun dare, ƙwari suna faɗi a cikin wannan wutan, sai ya zo yana hana su, yana tare su da hannunsa, wa'ansu na faɗi, wa'ansu kuma yana tare su. Haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga al'ummar tashi, bai so kowa ya shiga cikin wutan jahannama sai wanda ya so. Mun sha bayani akan haka. Sai ce wa ma arsalnaka illa kafatan. Aya ta biyu kuma wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Ba mu aiko ka ba sai illa kafatan, sai gaba ɗayan mutane, sai zuwa ga gaba ɗayan mutane kana musu galgadi kuma kana musu mi bushara da gidan aljanna. Kenan wannan me yasa ya kawo wannan aya? Saboda ya nuna wa bambanci Annabi sallallahu alaihi wasallam da wa'anci annabawa da suka gabata. Wa'anci annabawa da suka gabata ana aiko su zuwa ga mutanen su khasatan, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mutane kafatan. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. To akwai bambanci. To duk wanda zai ce zai goce Yayi watsi da shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya kafirci. Shine ma'anar haka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi saboda duniya gaba ɗayanta. Qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'an. Kace da su, ya ku mutane, ni ha ma'aiki daga Allah subhanahu ta'ala zuwa gare ku gaba ɗayan ku jami'an. Ba wanda ya isa ya ce zai ja da baya ko yi watsi da mi dokokin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta mi. Faman lam yastajib lil rasul wa yattabi' hadha ar-rasul fa huwa kafirun. Duk wanda bai karɓa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, to ya kafirci. Sawa'un ma da yake sawa'un akana yahudiyyan, daidai ne kasance wannan mutumin ba Yahudi ko da ba Yahudi ne, aw nasraniyan ko ba nasari ne Kirista, aw majusiyan ko ba majusi. Da hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi la yasma' bi, ko wallazi nafsi bi yadi, la yasma' bi yahudi wala nasrani thumma lam yu'min bi illa kana yawm al-qiyamati min ashabin nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantsa da Allah subhanahu ta'ala, ba wani ɗaya daga cikin wa'annan mutane, Yahudawa ko Kirista, ya ji labari na kuma bai imani da ni ba, face ran tashin kiyama sai ya kasance cikin ɗan wutan jahannam, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan ba Yahudi, ba Nasare, Kirista, ba Majusi, gaba ɗayansu dole sai sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ba haka ba, me ya sakamakon nasu ran tashin kiyama? Wutan jahannam, khalidina fiha abada, kuma za su dawwama a cikin wutan jahannama har abada, ba su ba hita. Wannan shi hukuncin kafiri ko wanda ya mutu akan kafirci. Sai shi au ayyi millatin kan, ko kowane addini, duk dole su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, li'annahu bi bi'satihi awjaba Allah ta'atuhu wa ittiba'ahu. Saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da lokacin aka turo shi, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya wajabta ma mutane gaba ɗayan su kakaf yin biyayya ga shi, da ta'a shi, da ame ta'a, ame biyayya. Sai to man kana ala dinil yahudiyya, duk wanda ya kasance akan yahudanci wan nasraniyya da kiristanci, fa innahu qad nusikha bi bi'sati. To wannan addini an goge su, an shahe su, ba san babu su. Addinin nasu, hukunce hukunce na Yahuda na da, na Annabi Musa ko na Annabi Isa na Kirista kenan, wannan duk an goge su, ba a aiki da su. Amma dole mu yi imani da su, kuma mu yi imani da littafansu, mu yi imani da annabawa, wannan wajibi. Mu yi imani da Musa alaihi salam, wanda shine annabi Yahudawa misali, Banu Isra'il. Mu yi imani da Isa alaihi salam, wanda shine annabin wa Kirista kan, wannan wajibi ne akan mu yi imani da su. Mu yi imani da littafai da suka zo da su, at-Taura da Injila, to wannan shi ma wajibi ne akan mu. Amma mu yi aiki da abin da yake cikin su, a qad nusikha, an goge su. Shi ka Qur'ani ya zo ya goge wani, ya goge abin da yake cikin Taurat da Injila. Sai da kawai mun yi imani cewa eh, an taɓa yin littattafai wanda ake cewa Taurat da Injila, wannan tabbas an yi su, kuma mun yi imani da su, amma abin da yake ciki ba mu aiki da su. Fa innahu qad nusikha, da shi malai yake ce wannan duk an shahi shari'ar tasu bi bi'satihi, lokacin aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dai shi ya ce fala yas'u ahadan an yakhruja an ta'atihi, ba wanda ya isa ya janye yayi watsi da biyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka yi haka kuma ka kafirci. Sai shi amma khurujul Khidr an ta'ati Musa, amma shi Khidr me yasa yayi zaman kansa bai bi Musa alaihi salam ba? Ruwan shi da Musa alaihi salam a lokacin su, lokaci guda suke, zamani ɗaya suka yi. Me yasa bai bi Musa ba? Sai ya ce fa li anna Musa lam yursal ila al-Khidr, saboda shi Annabi Musa ba turo shi zuwa ga Khidr kin ba, turo shi zuwa ga Khidr kin ba. Li'anna risalata Musa khasatan bi bani Isra'il, saboda saƙon Musa ya kasance keɓantacce ne akan wa bani Isra'il, Yahudawa. Dan shi sai kawo wannan aya, wa iz qala Musa li qaumihi ya qaumi lima tu'zunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Musa lokacin, ka tuna da Musa lokacin ya ci ma mutanensa, su waye? Su ne bani Isra'il. Ya qaumi lima tu'zunani, ya ku mutane, me yasa kuke cutar da ni? Sun cutar da shi su Yahudawa, dama ba shi gare su, taurin kai gare su Yahudawa. Wa qad ta'lamuna anni rasulullah, kuma kun tabbata cewa ni ma'aikin daga Allah subhanahu ta'ala zuwa gare ku, ilaykum, ba zuwa ga mutane gaba ɗaya ba. To dan shi khidrikan Shi bai cikin ya Banu Isra'il, dan shi sai zaman kansa kawai. Risalatu Musa li Bani Isra'il ma hiya amatun li jami'an nas, ba ta keɓance mutane gaba ɗaya ba ne ba, a'a, Bani Isra'il ne kawai aka turo Musa zuwa gare su, idan akwai wani ban da shi. Falizalika al-Khidr kana ala ibadati Allah, ya kasance yana bauta ta Allah subhanahu ta'ala akan bautar da shi ya san da ita. Wa ikhtalafa al-ulama fi al-Khidr, kuma malamai sai suka samu saɓani a cikin wa shi Khidr kan, hal huwa nabiyyun aw rajulun salih, shin Khidr shi annabi ne ko mutum ne nagartacce, waliyi salih? Ala qawli ma ne shi akan zantotuka guda biyu. Alqawl al-awwal, zance na farkon, annahu nabiyyun, cewa Khidr alaihi salam annabi ne mai zaman kansa, annabi ne mai zaman kansa. Me yasa? Sai ce annahu amila ashiya'an ko ashiya'a la takunu illa mu'jizat, saboda shi ya gabatar da wasu ayyuka, wannan ayyukan ba sa kasance sai mu'jiza. Mu'jiza ba wanda ke zuwa da ita sai annabi. Ita karama shine ake ganta a hannun wali, amma mu'jiza yayi wasu abubuwa mu'jizat ne, gagar koyo ake ce musu komi haka ake ce musu ko suna mu'jizat ko na'am, wadda ba wadda zai iya kawo irin su. Kamar misali mu'jiza ta annabi sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani, akwai da ya isa ya kawo irin Qur'ani? Allah subhanahu wa ta'ala me yake cewa? Wa zai tuno mu da ayat? Wa isa kawo Qur'ani? Allah subhanahu wa ta'ala yake qul, aha, qul, yawwa, masha Allah, qul law ijtama'a al-insu wal jinn ala an ya'tu bimisli hadha al-Qur'an la ya'tu bimislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Kace da su ko da aljanna da mutane za su yi haɗin kai, su gama junansu, su kama ma junansu, agaza ma junansu don su kawo irin wannan Qur'ani, ba za su iya kawo irin shi. Larabawa dama Allah subhanahu ta'ala ya tahaddi, ya kalubalance su da wannan, da cewa su kawo aya ɗaya. Qul fa'atu ha bi suratin min mislihi, ko aya daga cikin Qur'ani, aw bi ashrin ayat muftariyat, ku ka ayo guda 10 na ƙarya ma ku ƙaga su ku kawo irin shi. Sun kasa. Harshen su ne halaraba Qurayshawa, amma sun kasa. To haka ne wannan shi mu'jizat wannan annabi akhir kan wani suka ci annabi ne saboda ya kawo wasu abubuwa wanda suna kama da ayyukan annabawa. Zai kawo mana misali, ya ce misal kharquhu lisafina, lokacin da ya hude wannan baton. Wa ya ce mishi ya hude wannan baton? Wahayin daga Allah subhanahu ta'ala. Me yasa ya hude wannan baton? Amma safina fa kana li masakin ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Da ya fara ba Musa alaihi salam labari, sai ce amma safina, amma kasancewa wannan jirgin ruwan fa kana masaki, ta kasance ma wa'ansu miskinai suna aiki da ita. Fa kana masakin ya'malu fil bahr fa aradtu an a'ibaha, to ina so in fude ta misali, ko in bata ta misali, a'ibaha, in bata ta, dan shi ya hude ta. Shi wancan sarkin wanda yake kwacen bato, idan ya ga bato wanda ba ta ba ruwan shi da ita sai ya ƙyale ta. Idan ya ga mai yi ci sai ya ce tashi, da ƙarfi zai ƙwace ma ghasban, ka so ko baka so sai an ƙwace ma ita, idan dai sabuwa ce masha Allah. To dai shi ya khirkin sai ya hude ta. Mu je a gani da suka je kuma sai kasa amsa, sai ƙyale musu ita. To Musa ya ce me yasa kai haka? Kana so ne ka kashe mu a cikin wannan teku? Kaga shi kuma yana da ilimi akan cewa wanda shi Musa bai da shi. Za mu karanta qissa ga tana gaba. Sai shi kharqu lisafina, wannan mu'jiza ne, ghaibi, ba wanda zai wannan abu in ba annabi. Wanda suka ce cewa khirkin annabi. Wa misal zabhahu lil walad, yankan da ya ma wannan yaro. Fa amma al ghulam ko fa kana abwahu mu'minain fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Tsoro yake ji cewa yayi girma ya bannatar da su, ya ɓadda su misali su kafirci. Da shi yayi wannan aiki da amar daga Allah subhanahu wa ta'ala ko. Wa misal iqamati lil jidar allazi yurid an yanqadda, lokacin ya tsayar da wannan katangan wadda so ta faɗi. Musa alaihi salam ya ce me yasa kai haka? Shi ya san abin da yasa. To wannan Da shi wasu malamai suka ce wannan mu'jiza ce, ba wanda zai yi aikin nan sai annabi, sai annabawa. Dan suka ce annabi ne ai Khidr. Sai ce hazi umur mu'jizatun li'anna mabniyatu ala ashiya mughayyaba, saboda an gina su ne akan abubuwa wadda ghaibu ne su, ba wanda ya san ghaibu in ba annabawa ko haka ne? Na'am. Ha, yau annabawa san ghaibu ba. Ha, illa man irtada. Ha, illa man irtada. Wannan aya farkon ta zai kana farkon aya man irtada min rasul عالم الغيب والشهادة لا يظهر على غيبه أحد إلا من ارتضى من رسول. عالم الغيب مثلا الغيب شيء الله سبحانه وتعالى bai nuna ghaibansa zuwa ga kowa sai ga wanda ya so a cikin annabawa. To wannan Khidr shi ma wannan abu ya kasance mishi ko bai kasance mishi ba? To dan shi suka ce annabi. An gane zancen? Yawwa. Sai ce wal mu'jizat la takun illa li nabi. Wa anna mu'jizat, wa anna ayyuka ba sa kasance sai zuwa ga annabi shi kadai. Wa aslu qissati Musa ma'a al-Khidr, asalin qissata Musa da Khidr kan anna Musa alaihi salatu wassalam khataba fi bani Isra'il. Musa ya tashi yana khutuba a cikin bani Isra'il, fasa'aluhu, sai suka tambaye shi, hal hunaka a'lamu minka wa minhu, shin akwai wani malami wanda ya hika ilimi, malmanci kamar wanda ya hika ilimi? To dan shi ba a so kai fariya da ilimi. Qul liman yad'i al-ilma alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u, kace ma wanda yake da'awan cewa yana da ilimi ya yi kowa, in ba shi ba ci gaba, sai da shi za a yi. To alimta shay'an, kace abinda ka sani kaɗan ne, wa ghabat anka ashiya'u, abinda baka san shi yahi yawa. Duk wanda za a auna shi a sa shi cikin sikeli na ilimi, to abin da ya sani kaɗan ne, wanda bai sani ba sun yi yawa. To dan shi ba a so mutum ya alfahari da ilimi. Akwai wanda kuma da hika ilimi, kasancewa akwai wanda hika ilimi ko wa fawqa kulli zai ilmin yawa alim. Dan shi fa sa'alu, lokacin suka tambaye Musa alayhi salam, shin akwai wanda hika ilimi? Fa qala la, sai ce a'a. To Allah subhanahu ta'ala bai ji daɗin haka ba, dan shi sai nuna mishi cewa a akwai, kuma karantarwa ne zuwa ga mutane na bayansa. Dan kana da ilimi ka yi tawadu, kaka ce ba wanda ya hika ilimi, a'a akwai dubunne wanda suka hika ilimi. Sai fa auha Allahu ilayhi, Allah subhanahu ta'ala sai ma Musa wahi anna hunaka abdan fi ardi kaza wa kaza, akwai wani bawa ne yana kasa, yana waje kaza da kaza, indahu min al-ilmi ma laysa indak, yana da wani ilimi ke bantacce wanda ke baka san shi. To shine Khidr kan. فذهب موسى عليه الصلاة والسلام إلى هذا الرجل يطلب من ذلك العلم. موسى sai taka yatti wajen wannan mutum. Kaga asalin cewa magabata idan mutum yana da ilimi tashi suke su taka su ta wajensa. Musa alaihi salam shi ya fara taya wajen Khidr alaihi salam. To an samu sahabbai ma haka, idan kana da ilimi akan wani abu wace gaba wanda shi bai santa ba, to tashi zai ya ta hau wajen ka nemi wannan hadisi guda ɗaya tak. An samu sahabi wanda ya wata biyu saboda hadisi guda ɗaya tak kawai ya ta wajen wancan sahabi da ya ɗauko wannan hadisi, shi bai ji shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka magabata suke. Da sai Musa ya tashi ya ta wajen Khidr. Fa zahaba Musa alaihi salatu wasalam ila hadha ar-rajul. Sai Musa ya ta wajen wannan mutumin. Qala ta'ala, dan shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata qissar tashi gaba ɗaya a cikin suratul Kahfi ko? Na'am, wanda yake so bayani akan wannan qissa sai kuma suratul Kahfi. Wadda suratul Kahfi mun san falalarta ko? Me falalar suratul Kahfi? Na'am, duk wanda ya karanta ta ko ran juma'a za mu shimi? Na'am, yawa za a haskaka mai ko har sati biyu, har wace juma'a ko har sati biyu, juma'a zuwa juma'a ko yawa da kwana uku haka ko a haskaka mai. Lada ne wannan hasken wa kake tsammanin haske ne zaka ga a gaban ka kana tafiya. Lada ne za a tara ma tillin lada ran tashin kiyama ka haɗu da shi. Wasu malamai suka ce ba ma ranar juma'a ba ne ba. Abu Ishaq Huwaini rahimahullah, ba sun kun san shi, babban malami ne a fannin hadisi. Abu Ishaq al-Huwaini ya ce wannan hadisi na ranar juma'a bai inganta ba, amma wanda ya fi shi inganci, kowace rana idan ka karanta sai an baka wannan lada.
Ba ta keɓanta mana ranar Juma'a kaɗai ba ita suratul Kahf. Falalar ta kowace rana. Wannan falalar wanda aka samu ta ranar Juma'a, kowace rana idan ka karanta suratul Kahf za ka same shi, ba sai ranar Juma'a kaɗai ba. Haka ya ce. Ta wannan ita ce suratul Kahf. Kenan qissa ta Musa alaihi salam ta zo cikin suratul Kahf. Wa iz qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrayn aw amdi huquba. Falamma balagha majma'a baynihima nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا. Sai فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ Sai ya ce mi gaba? قال إنك لن تستطيع معي صبرا فكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. Amma ƙarshen ta ya kasa shi Musa alaihi salam. To sai malaka wannan aya, wa iz qala Musa li fatahu, ka tuno da Musa alaihi salam lokacin ce ma yaronsa, la abrahu, bazan gushe ba, hatta ablugha majma' al-bahrain, sai na ke wannan wajen haduwan teku guda biyu inda suke haɗuwa, aw amdi huquba, ko in wuce can gaba gaba mai nesa kenan. Falamma balagha majma'a bainihima, lokacin yake wannan wajen, ila akhiri, har zuwa ƙarshen aya, fa wajada abdan, sai ya samu wannan bawan wanda shine Khidr, min ibadina atainahu rahmatan min indina, mun bashi wani sako daga wajenmu, wa 'allamna min ladunna ilma, sai muka bashi wani ilimi wanda shi Musa bai da shi. Qala lahu Musa hal attabi'uka, Musa ya ce ha shin na iya binka, ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda, cewa ka karantar da ni abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da kai, ila akhir qissa, har zuwa ƙarshen wannan qissa. Idan ka koma suratul Kahf allati zakaraha Allah fi suratul Kahf, ka koma suratul Kahf zaka ga wannan ayoyin ko tarihin Musa da Khidr ken. Sai ce haza aslu qissa, fal Khidr ma huwa min ummati Musa. Khidr kenan zaman kansa yake, dan Musa ma da kansa an aike shi zuwa ga Khidr ken. Inda mu Khidr kin ƙarƙashin Musa yake, ya kamata shi zai zo wajen Musa, ba Musa zai ta wajen shi. To dan shi ba daga cikin al'ummar Musa ba. Me yasa ya kawo wannan zancen? Saboda kasancewa shi Khidr ya keɓance daga Musa ne, saboda Musa ba a ture shi zuwa ga Khidr ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam an ture shi zuwa kafatan linnas. Duk wanda ya ce zai keɓance ya zaman kansa shi kadai, yayi watsi da shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kafirce. Kaka kwatanta wannan da wancan, ba ɗaya ba ne, daban-daban. To tana yiwuwa su wanda suke haka sai su kwatanta ma Khidr da Musa. Ga Khidr ma ya yi ta ƙarƙashin ikon Musa, ya yi zaman kansa, to ni ma na isa in hita akan iko Annabi sallallahu alaihi wasallam in zaman kaina, in kirkiro ma kaina wai wace wasu dokoki. A'a, doka Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ita zaka yi. Shine mafhumin qissa kin. Sai shi anna Musa lam yub'as ila an-nas kafa, Musa ba aiko shi zuwa ga mutane duka ba. Falizalika wasi'uhu al-khuruj, dan shine Musa Khidr kan ya isa ya fita ƙarƙashin ikon Musa. Wa amma Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa innahu mab'usu ila an-nas kafatan, an turo shi zuwa ga mutane gaba ɗaya. Karanta aya. Fala yasa ahadan al-khuruj an shari'atihi, bai dace ga kowa ba ya keɓance shi kaɗai yayi dokar tashi, yayi watsi da dokokin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mai da su. Wa hadha fihi raddun ala sufiyya, kun ga mala ya zo na wannan, ya ce wa hadha fihi raddun ala sufiyyati, wannan raddi ne ga sufiyya. Kamar cewa shi Muhammad bin Abdul Wahhab ya san halaye waɗannan mutane sun iya barin bauta ta ma Allah subhanahu ta'ala idan sun kai wani zamani ko wani lokaci. Idan ya kai wani lokaci na ilimi ko na bauta, ko da shekarunsu ba su yi nisa ba, sai ya keɓance ce ya bar sallah, shi bai sallah, ya yi ƙarfin sallah yanzu, ya yi ƙarfin yin azumi. Akwai su shehinnai wanda suke wannan abu, sun mai da kansu waliyai ne amma ba sallah, wali ba sallah, shehinnai ne amma ba sa azumi, wali ba azumi. Kuma ya iya yin tabkawa zunubi, tabka laifi, sai ya sha giya ma. A ce me ya sha kake sha giya? Sai ya ce wannan ba giya bace nake sha, wannan zahiri kuke gani, amma batini ba haka ba ne ba, zahiri ne nake shan giya. A zahiri kai a ganka ne kake ganin nake shan giya, haka za su ce ma, amma a batini ba giya ce nake sha.
Wani abu ne mai daɗi ne ke sha kawai, halal da ke shine ma'ana abun kawai. To dan shi ma da ke shi fa haza fi raddun ala sufiyya, raddi ne akan sufiyya. Mun san sufiya ko suwaye, ba sai mun bayyana su ba nan. Sai shi allazina yaz'amuna annahum yasluna ila halatin laysu bihajati illa ittiba'an anbiya, wanda za su kai wani lokaci ko wani matsayi suna ga cewa su ba sa buƙatar cewa su ma annabawa biyayya ko annabi biyayya. Sun hita wannan zamani, sun hita wannan lokacin su, sun yi ƙarfin haka, iliminsa ya kai inda ba zai bi annabi sallallahu alaihi wasallam. A bautan Allah subhanahu wataala ya tabbata ta ma Allah subhanahu wataala kullum kullum yana bauta ma Allah subhanahu wataala, ya kai shekara 40 yana cikin bauta. Shi a wajen shi bauta ce yake, tana ba bauta ba ce. Shi ya kirkiro ma kansa wasu abubuwa yana yin su wanda Allah subhanahu wataala bai shar'anta mishi ba. To idan ya kai ma wani matsayi sai ya ce shi kenan, shi yayi watsi ma da sallah, ita shari'a ta annabi sallallahu alaihi wasallam, ya watsi da azumi, ya watsi da duk wace doka ta annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya kafirce, ba sai an ce mama ya kafirce wannan. Amma duk da wannan su a wajen su suke ga wannan bai kafirce, wannan waliyi idan ya mutu za su je su binne shi, su mai sallah, har ma mi tawafi akan kabarin shi za su riƙa yi. Waliyi ne ya mutu, har ma roƙonsa suke. Wali wanda bai sallah ana roƙa, mai sallah ma ina gani a roƙe shi. Sai shi annahu ya'khuzuna 'anillah mubashara. Wa wa'annan mutane sun kai matsayin da su yanzu kai tsaye kawai suke gani Allah subhanahu ta'ala, karɓowa suke wahayi su ma aiki musu. Me za su yi shari'a ta annabi sallallahu alaihi wasallam? Wa sun kai wannan matsayin. Dan shi da su yi mahalki za su bi da mahalkin su bi addini. Dan shi mahalki a wajen su ba yayi hadisi. Da ka kawo musu hadisin goma ka kawo musu mahalkin shehi, mahalkin da shehi yayi musu hadisi. Ba su iya raddi akan mahalkin da za su shehinan su ke musu. Sun ɗauka sun karɓe suna aiki da su, amma za su iya raddi akan hadisi wanda ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sa aiki da shi. Sai shi wala ya'khuzuna 'an nabi sallallahu alaihi wasallam, ba sa karɓa kowane hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulun, kuma suke cewa inna rusul innama hum lil awam, lalle wannan annabawa an turo su ne zuwa ga mutane gama gari kawai, talakawa kawai, farar hula. Amma al khawas fala yahtajuna ila rusul, amma su keɓantattun mutane wanda Allah subhanahu wataala ya keɓance su, ya ba su wani matsayi wanda su suke tsammani matsayin ne kuma ba matsayi ba ne ba, su ba su buƙata annabawa, ba su buƙatar shari'a, dokoki na daga annabawa. Yanzu su dokokin nasu za su kawo kuma su shar'anta muku mi dokokin nasu. Sai shi da annahu ya'rifuna Allah wa yasluna ila Allah, dan su sun san Allah subhanahu wataala, yanzu sun kai wai matsayi wanda sun san Allah, kuma sun kai matsayi wanda suna haɗuwa da Allah subhanahu wataala. Wa yakhuzuna 'an Allah mubashara, kai tsaye suke ɗoka wa'ansu ilmomuka daga Allah subhanahu wataala. Wannan duka in dai ba Ahlus sunna ba, gaba ɗayan su zaka same su irin wannan abun gare su. Ra'ayinsu sai fifita ra'ayin nasu akan mi hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai shi haza ma alaihi ghulatu sufiyya, wannan shine ghulat sufiyya wanda suka wuce iyaka a cikin sufiyya akan shi suke. Innahum yasluna ila halati yastaghnuna an annabi sallallahu alaihi wasallam, yakhrujuna an shari'atihi. Za su kai wani matsayi wadda za su yi watsi da dokokin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su, da shari'an da annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta musu. Walizalika la yusallun. Kaga ma da shi dan shi ba sa yin sallah, da sun kai wani matsayi ba sa sallah. Da ya kai shekara 80 shi kenan ya aji sallah da ko da bai da ilimi, ko da wani shehi ba ne ba, ya kai shekara 80 ko shi ke sai aji sallah daban bai sallah. Balantana idan shehi ne ko ya kai shekara 50 ai shi kenan shi da sallah sun raba wani, ba zai sallah, sai ya watsi da sallah da azumi. Da shi maliki wani zaki la yusallu wa la yasumun, ba sa azumi wala hujjun, kuma hajji ma ba sa. Wannan nauyin duk ya sauka a kansu. Sun manta wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Wala ya'maluna bima ja'a bihi ar-rasul, ba sa aiki da abun da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi, ba sa aiki da shi. لأنهم خواص يقولون ما نحن بحاجة إلى النبي صلى الله عليه وسلم، نحن وصلنا إلى الله، mun isa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala yanzu mun kai. Nas'alullah al-afiya. Hadha qasdu shaykh min zikri hadhihi al-mas'ala. Wannan shine manufan malam ya kawo wannan mas'ala cikin wannan littafi.
Akwai mutane wanda suke cewa su sun keɓace da kansu, ba ruwansu da dokan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu ita, ba su damu da ita ba, sallah ma ba sa yi. To dan shi irin waɗannan mutane to sun kafirce. Duk wanda ya haka gaskiya kafirce ma Annabi sallallahu ya kafirce ma Allah subhanahu ta'ala. Dan shi ya ce wannan raddi ne akan sufiyya allazina za'amuna annahum yas'una al-khuruj an shari'ati Muhammad li'annahu laysu bihajati ilayha, ba su buƙatan shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne tara kenan. Al'ashir, ta goma ta ƙarshe, al'iradu an dinillah ta'ala ta'allamuhu wa la ya'malu bihi. Wannan shi ma ya kafirce. Ƙaurace ma addinin Allah subhanahu ta'ala, watsi da addinin Allah subhanahu ta'ala, kai watsi da dokokin da Allah subhanahu ta'ala ya zo ma da su. Addinin gaba ɗaya na musulunci kai watsi da shi. Sunanka musulmi amma ba aiki, sai ka watsi da addini musulunci. Duk dokan da addini ya zo ma da ita baka aiki da ita. Ba sallah, ba azumi, ba komai, amma sunanka musulmi. Dan shi ya ce la ta'allamu, baka zuwa a karantar da kai addini, ka koya addininka, baka ɗauka littafi ka je a karantar da kai, saboda baka son wannan ilimi. Ilimin ne gaba kake da shi, kiyayya kake da wannan ilimin. Dan shi baka je, baka zuwa a karantar da kai. Wala ya'malu bihi, sa'annan kuma bai aiki da wannan ilimin. To idan bai san ilimi, ya zai aiki da wannan ilimi? Ba zai aiki da shi ba. Dan wanda ya san ilimi shi yake aiki da wannan abin da ya sani ko? To shi ko ilimin ma bai sani ba, bai da ilimin, bai son ilimin, kuma bai aiki da abin da ilimi ya kunsa. To wannan shi ma ya kawo cikin Allah subhanahu ta'ala. Zai kawo na ayoyi akan haka. Yace al-i'rad an dinillah, bijra ma addinin Allah subhanahu ta'ala, watsi da addinin Allah subhanahu ta'ala, la yahtamu bid-din, ba ruwan shi, bai sa himma da kwazo akan mi addinin musulunci, san me addinin musulunci, ba ruwan shi. Yana cikin musulmi amma ta yi an tara sallah ya zai sallah, amma ba ruwan shi da aje a karantar da shi, bai damu ba. Sai ce walau ta'allama la ya'malu bihi, ko da yayi ilimin bai aiki da shi. Yayi ilimi, ya san cewa kaza haramun ne, ai shine ilimi, amma bai aiki da shi, yana aikata wannan haramun, ya san kuma haramun ne, amma yana aikata shi. Walau la ta'allam, walau ta'allama la ya'mal, yu'rad an ilm, sai bijra ma ilmin, summa yu'rad an al'amal, kuma ya bijra ma aiki, ya watsi da aikin da ilimin gaba ɗaya, ba ruwan shi, bai damu da su ba, bai ba da himma da ƙwazo a kansu. Wa hatta law amila wa huwa ala ghairi ilm fa amaluhu dalal, ko da zai aiki ma akan rashin ilimi, ai aikin shi wannan bata ce. Dan shi Kirista Allah subhanahu wa ta'ala ya sa musu wala dhalli, batattu, an sunanta su, an sifanta su da mi batattu. Me yasa? Saboda ba sa aiki da ilimi, ba su da ilimi suke aiki, aiki ne suke ba da ilimi ba, ba ilimin amma ga aiki. Ina aiki ana gina shi akan mi? Akan ilimi. Sallan nan ya kake yin ta? Haka ka tashi ka fara sallah, ka kama yin sallah, ai ka gina ta akan mi? Almuhim da kuma ke ba gina ta akan ilimi, an gina sallan ne akan ilimi tun daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu ta'ala da ya zo cikin Qur'ani ya ce wa aqimus salata, bai bayyana wa yanda ake sallah. Wa bayyana wa yanda ake sallah? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam wa bayyana mishi yanda ake yin sallah? Ha? Allah ta hanyar wa? Ta hanyar Jibril alaihi salam. Jibril alaihi salam sai da ya zo ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah a lokutan su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a lokutan, sai sahabbai suka ɗauko wannan karatun akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka bazar da shi a cikin duniya. To haka nan sallar ta zo mana, ba kawai na tashi ba na gani ana yi ina yi kawai, akan ilimi aka gina ta. Yanzu sallar ta rige ko ilimi ya rige? Wa rige wani? Sallar ta rige ilimin ko ilimi ya rige sallar? Yawa, ilimi ya zo kafin sallar ta zo. Wani ne gani yana zagin mai, ban san ko kun ji shi ba, yana zagi mai qawaidi, zagi yake, ba zan iya wannan zagin ba. Kun ji shi ko? Zagi, yana zagi mai qawaidi, zagin shi yake, yake cewa ina ya san sallah? Shi da ya tashi ya san sallah har ya wallafa littafi na sallah. Ya ake ya wallafa littafin sallah? Ba kahin ya wallafa littafi ba yana sallah ba? To ina ya san sallah? Zagin shi yake. Ai kahin ya wallafa littafi qawaidi ne, Ai ana yin sallah. Shi wannan cikin Qur'ani ne, batacce ne, ka san batacce Allah subhanahu ta'ala ƙara mai bata yake, sai ƙara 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 ɓadda shi kuma batacce ba zai gane ba. Shi qawaidi shi aka yi shi, kayan a yi shi ba akwai ilimin ba. Ai ba mai qawaid ba shi ba ne, ko mai akhir ba shi ba ne kawo mana sallah ba. Kahin su dama akwai ta, kuma akwai ta a rubuce. Amma duk da wannan shi ƙara ƙaton na bai gane komai ba. Ban san kun ji wannan mutumin ba, yana ta zagi masu qawaid da akhdari da risala, zagin su yake ta. Me yasa yake zagin su? Wai saboda sun wallafa littafai akan sallah. To wa karantar da su da yin sallah? Ai da sun tashi ai babu wanda littafan kuma ana sallah. Shi ne matsalar tashi. To summa yu'rad an al-amal, wa hatta law amila bihi wa huwa ala ghairi ilm fa amaluhu dalal, fala budda an yata'allam awwalan. Dole sai ka ilmi kahin ka aikata aiki, sai ka ilmi, sai ka ilmi. Summa ya'mal, sa'anaka ya aikin ko. Amma man akhadha al-ilm wa taraka al-amal fa hadha min al-maghdub alayhi. Duk wanda ya bar ilmi, ya watsi da ilimi, sai ya zo yana aiki ba ilimi, bai gina aikin sa ba akan ilimi, to wannan fushin Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata a kansa, zai haɗu da fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Dama sai ka ilimi zaka aiki. Al-ilm qabla al-amal, qabla al-amal, ko al-ilm qabla al-amal wal qawl, qabla al-qawl wal amal. Ilimi ya gabace mi faɗa da aiki. Kayan ka faɗi, ka yi ilimi akan abin da zaka faɗi. Kana da aya, kana da hadisi akan abin da zaka faɗi. Kayan ka aikata, kana da aya, kana da hadisi kayan ka aikata, sa'an nan ka aikata. To dan shi malai yake cewa wa tarkul amal wa taraka al-amal fa hadha min al-maghdub alayhi, wa man akhadha al-amala wa taraka al-ilma fa hadha dal. Duk wanda yayi aiki, yana aiki kuma ya watsi da ilimi, wannan batacce sunan shi. Wa hadha ma nasta'izu minhu fi kulli rak'atin. Malai yake cewa wannan shine wanda muke neman tsari Allah subhanahu wa ta'ala a cikin kowace raka'a ko ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, ka shiryar da mu tafarki madaidaici ko siratal ladzina an'amta alaihim, tafarki wanda kai musu ni'ima, annabawa ko ghair maghdub, ba waɗannan wanda kai fushi akan su ba. Al maghdub, me yasa aka sunanta musu al maghdub? Suna aiki ne ba tare da ilimi ba. Al maghdub Yahudawa ne, afwan, Yahudawa al maghdub, Allah subhanahu fushi Allah subhanahu ta'ala ya tabbata akan su, ga ilimi ba sa aiki, suna da ilimi ba sa aiki da ilimin su, dan shi aka ce musu al maghdub alaihim. Wala dhalin suna wadda Krista kan nasaru kenan, wadda suna aiki ba ilimi. To duk wanda zai aiki ba ilimi, bai gina shi akan ilimi ba, to yayi kamantacce ne da wa? Da Krista. Dan shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sunanta wasu batattu, shi ma batacce ne. Faman a'rada an dinillah la yata'allamuhu wa la ya'malu bihi, duk wanda ya watsi da addinin Allah subhanahu wa ta'ala, bai zo a karantar da shi, bai ɗauka littafi ya je makaranta a karantar da shi, wala ya'malu bihi, kuma bai aiki da shi, ya haɗa abubuwa masu muni guda biyu, shi bai ta a karantar da shi kuma bai aiki da abun da ya sani. Fa inna yakun murtaddan an dinil islam, wanda zai kasance ya ridda, ya bar addinin musulunci kwata kwata. Da shi Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayati fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Wa man a'rada an zikri, duk wanda ya watsi da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, ilimin Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna lahu ma'ishatan danka, zai haɗu da rayuwa mai kunci, rayuwa mai kunci Allah subhanahu wa ta'ala zai haɗa shi da ita, rayuwa mai wahala. Wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma, kuma za mu tare da shi ranar tashin kiyama makaho, bai ganin komai ranar tashin kiyama. Me yasa aka mai wannan uquba? Saboda bai aiki da ilimi, bai ta yi karatu kuma bai aiki da iliminsa. Wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma, sai ce ya Allah, me yasa ka tare da ni makaho? Tambaya yake, ya manta. Wa qad kuntu basira, lokacin ina duniya na kasance ina idanuwa na biyu ina gani. Wa qad kuntu basira. Qala kazalika atatka ayati, haka nan ayoyin mu suka zo ma, Qur'ani ya zo ma, hadisai suka zo ma, sai kai watsi da su. Fa kazalika al-yawma tunsa, kuma yau a wannan rana kuma yau za a manta ka, a ƙyale ka a cikin azaba, a cikin bone, a cikin wahala.
To ma da shi a'rad an zikri lam yata'allamu wa lam ya'mal bi. Me ma'ana a'rada an zikri? Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa man a'rada an zikri lam yata'allam wa lam ya'mal bihi. Bai je a karantar da shi kuma bai aiki da ilimin ba. Bai aiki da ilimin ba. Da shi Allah subhanahu wa ta'ala ce: wallazina kafaru amma unziru mu'ridun. Wanda suka kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala dangane da abun da ake musu nasiha ko wa'azi, mu'ridun, watsi watsi da shi suke. To wannan sifa ce wadda suka kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ba sa sauraron ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. In ma sun ji, watsi suke, ba sa aiki da su. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: man azlam mimman zukira bi ayati rabbih thumma a'rada anha. Wa yake zalunci ko kafirci ga wannan wadda aka ambato mai ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, thumma a'rada anha, sa'an yi watsi da su. Inna minal mujrimina muntaqimun. Da sannu za mu kama waɗannan mujrimai, kafirai kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya sunanta musu. Duk wanda ya watsi da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, bai karanta kuma bai aiki da su, bai je karatun kuma bai aiki da karatu. Wa hunaka insan la yata'allam min babil kasal. Sai malam da ya zanta akan wannan dokan, sai keɓance ma waɗansu mutane, sai ci ban da su, kaka tsammani hadda wannan mutumin, wannan mutumin ban da shi. Waye shi? Yace hunaka insan la yata'allam min babil kasal. Akwai wanda bai je a karantar da shi da babu mai kasala. Kasala ita za ta hana shi. Mutum na raggo, raggonci ya mai yawa kenan. A wannan littafi ya sunanta ma duk wanda bai zo wajen ilimi, bai ta karantar da shi, mutum ne raggo, kasalalle kenan, mai kasala, wanda ya nuna kasawa shi. Kamata ya a matsayinka na musulmi ka je ka yi karatu. Yanzu abin da muka bari ke karatu shine muka watsi da karatu, sai iya sallah kawai. Idan an yi kiran sallah, dukan mu masallaci wow, amma idan ilimi ne, kaurace mishi muke, ba ruwanmu da ilimi. Abu biyu suka kawo mana wannan abu: kunya ko abu uku. Misali, akwai ragwanci a ciki, musa ragwanci a ciki, akwai ragwanci ko ragwanci da kasawa. Misali ragwanci, musulmi yanzu ya zama rago, bai iya tashi ta yi neman ilimi, ilimi wadda addini shi ya zo mai da shi, ya shar'anta mishi, kuma ilimi an nuna ma ladansa. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allah bihi tariqan lil janna. Duk wanda ya ɗauka hanyar neman ilimi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai sauƙaƙa mishi hanyar shiga aljanna. An faɗi ma annabi ya faɗi ma, ba a taɓa ce ma man salaka tariqan ila suq sahala Allah lahu tariqan ila janna. An taɓa ce ma wannan zancen? Amma duka mu kullun kasuwa muke ta. Mun yi nacewa akan kasuwa da akan ilimi. Bancin ilimi an bayyana mana matsayin nashi, gashi nan. Duk wanda bi hanya na neman ilimin, aljanna kawai zai ci. Amma duk wanda bi kasuwa zai ta yi aljanna zai ta yi? An faɗa ba faɗi haka? Babu wannan zance. Amma dukan mun nace sai ne kasuwa ta yi ilimi. To dai shi ma da keɓance waɗansu mutane, ce banda waɗannan mutane, ce hunaka insan la yata'allam min babil kasal. Akwai mutum wanda bai iya neman ilimi ta babin kasala, raggo ne wannan. Ya ce haza la yukaffar, wannan za a bashi uzuri, raggonci. Ba za a kafirta da shi ba, za a ce kafiri ba ne ba, walakin yulam ala kasali. Amma dai duk da wani sa'an zarge shi akan bi wannan kasala, a ce wannan bai dace ba ga musulmi ba. Musulmi bai dace ya raggonci akan neman ilimi ba, ya tashi ya ka san falalar ilimi, me yasa zaka raggonci? Tashi ka neme shi. Amma idza kana tarku talab al-ilm li adam raghaba fi al-ilm, amma idan ya bar ilimi saboda bai son ilimin har a cikin zuciyarsa, ban son ilimi, ya tsani wannan ilimin, ko yana ganin shi abu ne wanda bai dace ba da wannan zamani, zamani an ci gaba, zamani na neman abinci ne kawai, na neman zinariya ne wannan zamani, ba neman ilimi ba. Don shi bai son wannan ilimi, to wannan ban da shi ya kafirce wannan. Duk wanda ya tsane ilimi, ya tsane Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan ya kafirce haqiqatan. Wal iyaz billah, hadha huwa allazi yukaffar, wannan shine wanda za a kafirta da shi. Amma wanda bai nan ilimi saboda kasala, rubun shi kawai, wannan yulam, za a zarge shi, abun zargi ne, abun zargi ne akan haka. Bai kamata, bai dace ga agan musulmi ba ya watsi da neman ilimi. Ya kamata kowane musulmi ya tashi ya naci akan neman ilimi. Walakin in kana mar'u yarghabu al-ilm wa yuhibbu al-ilm, amma idan mutum yana son ilimi, walakin indahu kasal, amma dai kasala ta hana shi neman ilimi, da ana talab al-ilm sa'bun, ma da yake shi saboda neman ilimi akwai wahala, wuya gare shi.
Haka ne ko ba haka ba ne? Ya tatallabu sabran, yana neman yin hankuri da nacewa. Da shi Imam Shafi'i yake cewa, lokaci bai yi ba. Imam Shafi'i yana cewa, yawa, Imam Shafi'i yake cewa: akhi, lan tanala ilma illa bi sittatin, sa'umbika bi an ta'wilaha bi bayanin: zaka'un wa hirsun wa bulghatun wa istibarun wa suhbatu ustazin wa tulu zamani. Ya ke dan uwa, zan muka bayani sittatin. Akhi, lan tanala ilma, ba za ka samu ilimi ba sai ka bi ta hanya abubuwa guda shidda. Na farkon shi zaka'un. Zaka'un, me za a ce ma zaka? Kanfi mi? Kanfi ƙwaƙwalwa. Yau kanfi ƙwaƙwalwa, mutum mai fahimta, mai sauƙin fahimta, da an gaya maka fahimci abu. To bancin shi ya ce zaka'un wa hirsun, da so, ka so ilimin. Idan baka so ilimin ba za ku yi abu. Idan baka da zaka, ke balidi ne misali, jaki ne misali, mutum jaki ne, to ba za ka yi ilimi. Ana karantar da ke ba za ka iya. Sai ka yi shekara akan mi? Akan harafi ɗaya ma misali. Shi ya ce zaka, sai ya ce wa hirsun, da so. Idan baka son ilimin, baka mai da shi wace tsiya ba, to ba za ka koya ilimi. Wa hirsun, sai ya ce wa bulghatun ko da guziri. Da suna yawan bulaguro, shine ake neman guziri. Sai mutum ya ta yi tsayi wata wata ɗaya, wata biyu, dole sai da guzuri ko. Sai ta wastibarun, da nacewa da jajircewa. Yau ba mu da wannan abubuwan, jajircewa da nacewa babu shi. In ma akwai zaka'un, akwai zaka ko babu? Akwai zaka, masha Allah. Ha, akwai harsun? Anya akwai harsun? Ai masu hars kaɗan ne, ɗan kaɗan ne masu hars. Yawanci ba hars a cikinsu, ba kuɗin ilimi a cikinsu, ba sa son ilimi, ba ruwansu da ilimi yawancinmu. Sai shi wa bulghadun, da guzuri, wastibarun, da nacewa da jajircewa. Shine babu. Mutum ya naci, da ya shiga makaranta kwana biyu uku sai ya tsere, ba a gan shi, ya ɓace, ya shiga duniya kawai. Shi ke shi ne nacewa, dole sai ka naci. Da shi neman ilimi ba wa'azi, wa'azi shi kaɗai da darussa misali bai sa mutum ya zama mai ilimi. Inda mu yawancin mun yi kula da abubuwan nan biyu, yawancin an ahli sunna ne ke cewa sun yi kula da yin wa'azi. Wa'azi, a ce wa'azi ne su zo kamar tsuntsaye, a ce darasi ne to ba matsala, suna ɗan zuwa. Amma a ce ya ɗauka littafi ya je makaranta ya a buɗe karanta, to wani babu shi. Wannan shi ne muka rasa. To dan shi muka rasa ilimi. Wadda 'yan gargajiya sun yi mu yin wannan abu. 'Yan gargajiya, 'yan zaure, malaman zaure gare su. Malaman a zaure, a zauren shi bai da aikin komai sai karantar da mutane. Ya buɗe daga bango sai bango ko ka zo kuma da littafin ka a karantar da kai harafi ɗaya biyu ya isa, sai gobe. Ka je da Qur'ani misali, ka ce alif lam mim, a fasara ma zalika alkitabu la rayba fi, wannan littafi ai ba shakku a cikin sa, huda lil muttaqin, shiriya ne ga masu imani, allazina yu'minuna bil ghaibi, wanda suka yi imani da ghaibu. To shikenan, sai gobe. Ka riƙe, gobe in ka zo sai ka fassara ma malami yanda ya fassara ma, kaɗan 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 kaɗan. Gobe za ka ko ba za ka koyo ba? Amma idan baka bi wannan hanyar ba, ka zo na fassara ma wannan littafi a nan ga, ba za ka riƙe larabcin shi, larabcin wannan littafi. Idan an ce ka fassara shi ba za ka iya ba. Mai kyau ne, ba a ce ka zo ba. A riƙa zuwa wajen darussa, a riƙa zuwa wajen wa'azi. Amma dai idan ana so a samu ilimi mai inganci tabbatacce, dole sai ka je ƙarƙashin malami ya karanta da ke harafi zuwa harafi. Wannan shi ne za mu samu ilimi yanda wa'ancan suke, wanda mu muka rasa shi yanzu. Haka ne, mu me yasa muka rasa shi? Abu biyu zuwa uku ya rasa, na zanta akan su kuma na manta ko? Abu biyu zuwa uku. Na'am, ba na Shafi'i ba. Akwai kunya. Mutum idan yana jin kunya ya ɗauka littafi ya ji a karanta da shi bai ilimi. Akwai kuma girman kai. Wani yana ga cewa ya tahi ya zauna ƙarƙashin malami, wannan ba matsayin shi ba ne, ya yi ƙarfin wannan abu. To wani girman kai. Akwai na uku, me shi? Ha? Ha.
Shin shi kai da kamar da an ce wannan ahlus sunna ne. Shin shi kai kamar shi kenan shi ya tsira.
Shi idan ya zama ahlus sunna, shi ya yi ilimi kenan. Shi kenan.
Ya tsira.
Ya tsira. A'a.
Ba sai ya nemi karatu. Karatu shi zai kai mutum aljanna, ba jahilci ba. To waɗannan abubuwa su suke hana mu mu ɗauka littafi mu je wajen malami ya karantar da mu. In ma girman kai, in ma kunya, idan baka yadda su ba za ka yi ilimi ba. To muna cikin baiti na Shafi'i, mun zo ina? Wastibarun ko wa suhbatu ustazin ko da lazimta ustazi, ha, da lazimta ustazi. Sai ka samu malami wanda zaka lazimce shi, wanda mun ka rasa shi yanzu. Babu wani wanda cikin Ahlus Sunna ya ce zai lazimci wani malami dai ya karatu a hannunsa, dai ya karatu, ba dai ya zauna ba a yi hiran fada ba. Hiran fada ya iya lazimta malami a ta zauna a ta yin hiran fada kawai a watsa, amma dai ɗauka karatu a wajen malami babu shi. Sun yi karanci a cikin wannan, a cikin Ahlus Sunna. Sai wa suhbatu ustazin, sai ce wa tulu zamani. Idan ka wa suhbatu Ustaz, ka lazimci Ustaz, sai ka ba kanka shekaru masu yawa kana neman ilimi. Tulu zamani, ba shekara ɗaya zaka ilimi ba, biyu ba, uku ba, sai ka ja zamani da kuma ilimin nan zaka same shi. Idan ba haka ba ka samu ilimi, in ji Imam Shafi'i. Kuma ya faɗi gaskiya ko ya gaskiya shi Imam Shafi'i rahimahullah. To ilimi wajibi ne akan kowa. Ina ne muke? Walakin in kana mar'u yarghabu al-ilm wa yuhibbu al-ilm, idan mutum yana son ilimi, walakin indahu kasal, amma kasala ta hana shi neman ilimi, da anna talab al-ilm sa'ab, saboda wuyarsa, yatatallabu sabran, ya neman hankuri ko, wa yatatallabu tahammulan, ɗaukar nauyi ne, wa yatatallabu julusan, neman ilimi yana so ka zo ka zauna ka durƙusa, ka zauna ƙarƙashin malami ya karantar da ke ko. To wannan shine muka rasa. Wa huwa kaslan, amma dai shi kasala ta hana shi. Fa haza yulam ala kasali, wannan dole a zarge shi akan cewa me yasa kike kasala a matsayinka na musulmi, bai kamata kai wannan. Wa ala tafriti, walakin la yaslu ila hadd al-kufri, amma ba mu ke shi gabi matsayi na kafirci, wanda ba a iya kafirtar da shi. Wanda za a iya kafirtar da shi shine wanda bai son ilimi sam sam, wanda yana kiyayya da ilimi da masu ilimin, amma wanda kasala shi ta hana shi yin karatu, wannan ba a kafirtar da shi. Sai ma da yake cewa la farqa fi jami'i hazi nawaqid. Mu karanta ƙarshe ko da mu ida salitafi. Wala farqa fi jami'i hazi nawaqid, cikin wannan nawaqid gaba ɗayan su ba bambanci a cikin su gaba ɗaya, bain al-hazil wal jadi, tsakani mai sakaci, mai wasa, mai wargi. Idan ma wargi kike da su ka kafirci. Wannan abubuwa da suka wuce guda 10 nan. Shirka, mutum zai ce zai ta wajen boka da wasa kawai, da wasa. Misali, mai hukunci wanda zai ta wajen boka da wasa? Wai kawai kawai bari in ta wajen boka, shi ba niyya, kawai bari in je kawai. Ka gani? Eh mana, a idan ya gaskanta shi, wannan kuma zan ce daban ne. Yawwa, kawai da wasa zan je wajen boka, kuma mutum ya ta ya gaskanta shi, kaga ya kawo ma Allah subhanahu wataala. Ai tsahi ne, bari da wasa in yi tsahi, in ji amin tsahi misali, da wasa kawai, da gangan mu mai misali. To shine ma da yake cewa babu bambanci tsakanin wannan, ko da gangan kai ko da wasa kai ka kafirci. Illa al-mukrah, wanda za a bashi uzuri, wanda aka tilasta shi, wanda aka tilasta shi kafirci. Wannan ko ya kafirci bai kafirci ba, ko tilasta ka ne akai. Misali, zaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ai kafirci ne misali, ko zagan sahaba. To a tilasta ka ka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka zage shi da baki, amma cikin zuciyarka ba haka ba ne, to ba kafirce ba. Amma zagi idan ya fito daga zuciya, ka kafirce ma Allah subhanahu wataala. Sai ce kullu min a'zami ma yakunu khatran, gaba ɗayan su hadari ne. Wannan abubuwan nan guda 10 ne wanda ya zana mana su, gaba ɗayan su hadari ne, za su kai mutum zuwa ga kafirci. Wa aksar ma yakunu wuqu'an, kuma yawancin yana kasance a cikin musulmi. Kun gani, shirka akwai ta a cikin musulmi ko babu? Tsahi akwai ta a cikin musulmi ko babu? Izgilanci da addini da geme da wani daga wando akwai shi a cikin musulmi ko babu shi? Akwai shi. Dan shi ma da yake ce yawancin waɗannan abubuwa zaka same shi musulmi suke yin shi. Su ne iya tsahi, su ne iya izgilanci, su ne iya shirka, ga sunan. To haɗari ne. Wa yanbaghi lil muslim an yahzarha, wajibi ne akan a matsayinka na musulmi ka kaurace ma wannan abubuwan. Wa yakhaf minha ala nafsi, ka ji tsoron sa akan kanka. Na'udzu billahi min mawjibati ghadabi. Mala subhanahu mala yake cewa muna neman kiyaye Allah subhanahu, Allah ya kiyaye mu daga abun da zai wajabta mana hushin Allah subhanahu ta'ala. Akwai abun da zai wajabta ma mi hushin Allah subhanahu ta'ala ya tabbata kanka. To Allah subhanahu mala yake addu'a Allah ya kiyaye mu da wannan abubuwa. To wannan abubuwa duk ɗaya da ka aikata a cikin hushin Allah zai tabbata kanka. Wa alimu iqabi, Ƙarshen littafin cewa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Lokaci yayi da mun dan bayani akan wannan gaban. Nan za mu tsaya sai sati mai zuwa insha Allah. Tana yi wa a sa kitabu tauhid, Allah a'lam. Sati mai zuwa. Na'am, kitabu tauhid shi za a sa a ci gaba insha Allah. Wannan littafi an iya sa shi na waqil islam insha Allah. To nan za mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.